Ka dawo gidan nan ka ce kana buƙatar hutu. Bayan haka naga ka zo ka zauna ka sha kofi. Kuma ka zo ka ci gaba da aiki. Wannan shine hutun? Kana ganin abin da kake yi daidai kake yi kuwa?
Dan Allah Munubiya, ki sassauta min mana. Ki sassauta min. Ni fa wannan mita take wallahi ta fara isa ta. Kina da san cewa aikin da nake in ba dan ya zama dole ba zan dinga yi ne.
Idan ka fara aikinka ka tafi wurin aikinka, can kake da muhimmanci. Nan kuma idan na ka dawo sai ka bani lokaci na. Ai bai kamata ka ringa yin haka ba. Wurin aikinka daban, in ka dawo wurin matarka daban.
Shikenan, naji. Ki haƙuri. Koma ki kwanta. Ki bani minti 5 zan gama abin da nake yanzu da Allah.
Kullum abin da kake faɗa kenan. Daga minti 5 sai ya koma awa 5. Wanda ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ya sani.
Hajiya.
Na?
Na gama abincin karyawa.
Okay.
Na kammala, na ce bari in zo ga yara.
To. An gama breakfast ɗin.
Ki haƙuri. Wallahi yanzu Bashir ya gaya min cewa akwai wasu baƙinmu da suka zo daga Spain. Za mu ɗan yi meeting da su just one hour. Zan dawo, ba zan ɓata lokaci ba, ki haƙuri. Bear with me, baby.
To. Yanzu ka kalla agogo.
Yeah.
Kaga to 8 yanzu ko? Saboda haka ina son ka da 9:30.
9:30, just give me one hour. Shine zai
A'a, 9:30.
Okay, 9:30. It's a deal. Thank you very much. Na gode, Allah ya miki albarka. Bye.
Na kama kana shirin tafiya ne, kuma managers nan suna ɗakin taro suna jiran ka.
Haba Bashir, ina kuke so sa kaina ne? Ko breakfast ban yi ba na fito daga gida. Kuma yanzu ka zo min da wani magana kuma?
To, ai haƙuri dan kai, na ga taron yana da muhimmanci ne, kuma yau wajen sati 3 kana sawa kana ɗaga.
Amma kai ma in banda abin ka, za ka haɗa wannan schedule da wannan schedule duka a rana ɗaya? It's too much ai.
Ai haƙuri dan kai dai, gwara kawai idan aka yi kaga su ma sun zama free kenan.
I would like to humbly welcome everybody here. At the same time, crave for your indulgence that you guys have to bear with me because I'm not going to spend so much time.
Yallaɓai, akan maganar shigo da kaya da kai ne, shine ban gane ba. Ina son ƙarin bayani.
Hello, ina zuwa mai bidiyo. Allah, I don't know.
Maybe you can fix another time for another meeting, right? Okay. Because now ina da ɗan issues. Hello?
Kin ganki yadda kike cikin daula?
Haka dai kika faɗa. Yawwa, ina abincin?
Yana kan wuta, bai dahu ba.
Ok, to ba matsala, idan ya dahu ki kawo musu. Me kike cewa, Zahra?
Ke kin ga yadda take? Ke kin ganki kuwa? Ki ga gidanki. Ke kin ga fatar jikinki? Ina ma a ce
Allah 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 karɓa mana asiri, ka ba mu irin wannan gidan daula, Allah.
Haka dai kika ce.
Bari in gaya miki, Hajiya. Ke fa yanzu kin zama dutsen tsakiyar ruwa, baki san ana rana ba. Mu kuma kin ga wahalan nan duk akan mu yanzu rana ku. Gaya mata, 'yar uwa. Ita bata san wahalar da ake ciki a gari ba.
Yanzu da a ce zan samu namiji wanda yake sona nake son sa, zai kula da ni ko da ba shi da naira ɗaya, zan iya auren sa akan in auri wanda yake da kuɗi ba zai kula da ni ba.
Ki daina fushi, Munubiya, ban so na gaba ranki ba. Ka kwan a gida shi tafi so ka cire ta a wannan yanayi. Ki daina fushi, Munubiya, Munubiya, ki daina fushi, Munubiya.
Me yake haka a tunanin na kin yi nisa da bacci?
Ta yaya kake zaton zan iya bacci bayan zuciyata tana cikin ƙunci da baƙin ciki? Ta yaya kake zaton zan iya bacci bayan gangar jikina yana raɗaɗi?
Haba Munubiya. Ya za ki dinga sa kanki cikin kunci da tashin hankali bayan baki kama da wacce hakan zai faru a kanta ba?
Idan har haka zuciyarka ta sanar da kai, ya kamata ta yi gaggawar sanar da kai abin da yake gaskiya. Saboda a gaskiya yanzu ina cikin damuwa.
What? Munubiya. Amma ina ganin bai kamata ki dinga faɗan irin waɗannan munanan kalamai a kaina ba. A zamana da ke, me na rage ki da shi? Hmm? Daga abinci, abin sha, suturu masu tsada na alfarma. Banda kuɗi da na baki izinin ki ɗiba a duk lokacin da kike buƙata. Munubiya, me kuma kike nema a gare ni?
Idan da haka soyayya yake, da ba za ka taɓa samuna a cikin mai ƙorafi ba. Hisham, ka ce min kana sona, amma har yanzu ban ga menene soyayya ba. Ka ce kana ƙaunata, amma har yanzu baka nuna min menene ƙauna ba. Ta yaya kake tunanin zan iya zuwa in faɗa wa mutane cewa kana sona? Ta yaya kake tunanin cewa zan ce zaman aurena da kai na ji daɗi?
Kin ga Munubiya, mu je mu kwanta. Tunda na fuskanci kin kasa bani uzuri.
In dai maganan aiki ne.
Na kawo maka abinci baka ci ba, yadda na ajiye haka na zo na tarar da shi. Ko kana son kawo maka shayi ne?
Da ku kin kyauta matata.
To shikenan. Ba na minti 3 yanzu zan je in dawo.
To.
Hisham, kana nufin sallah kake yi yanzu bayan rana ya fito gatse-gatse?
To amma dai kin san ai makara ne ko?
A'a, ba makara kai ba. Tun yaushe kake kwance nake ta tashin ka ka tashi, ka ƙi ka tashi. Yanzu yaushe rabon da kai sallah akan lokaci?
Munubiya, wa'azi kika zo ki min ne ko kuma kin zo ki min faɗa ne a matsayina na marinin wayanki?
Wani zancen rainin wayo. Ina faɗa maka ne saboda kar mu tashi a ce ɗaya daga cikinmu ya mutu. Kaga ko Allah zai tsayar da mu tsakanin ni da kai. Yaushe rabon ma wai ka tashi bayan ka yi sallah kai lazimi?
Enough! Enough, Munubiya! Dan me zaki so ki sani a gaba kina ci min zarafi? Idan baki duba shekaruna ba a matsayin wanda ya girme ki, ya kamata ki duba darajata a matsayin mijinki. Wannan abin da kike fa, ni fa na fara gajiya, na fara gajiya.
Ka gaji? Ai kamar yadda ka gaji ni ma haka na gaji a cikin gidan. Ni shawarar ma da zan baka da abin da ya fi maka shine ka je ka ɗauko littattafanka da kwamfuta ɗinka ka aura.
Me kike shirin yi? Munubiya, ni kike gaya waɗannan maganganu? Ni kike gaya waɗannan baƙaƙen kalamai? Ni ne fa Hisham masoyinki, ko kin manta ne?
Ban manta ba. Da a ce ni da kai ba auren soyayya muka yi ba, auren ƙiyayya muka yi. Ba ka so na, ba na son ka. Ba zan faɗi haka ba, amma auren soyayya muka yi da kai. Ka fi son kwamfuta ɗinka akan farin ciki na.
Oh my God. Oh my God. Munubiya, don Allah ki haƙuri. Munubiya, kin fi kowa sanin irin san da nake miki.
A da da gaske na gane kana so na, ba wai baka so na ba. Amma ashe shigo shigo kai min ba zurfi. Saboda haka na gaji da zama a gidan nan. Ka yi abin da ya kamata.
Yanzu zai gaya min duk buƙatunki. Zan miki maganin su. Kuma don Allah don Annabi, Munubiya, ki daina faɗan wannan furici na cewa za mu rabu. Saboda idan kika ci gaba da yin hakan, zuciyata za ta iya buga farar ɗaya. Na yi miki alƙawarin dukkan abin da kike buƙata.
Kullum abin da kake faɗa kenan, amma ka kasa aikatawa.
A wannan karan zan kasance da kike buƙata. Farin cikinki shine nawa. Menene kike buƙata, Munubiya ta?
Ni dai yanzu buƙata ta shine ka ringa zama a gida, ka ringa bani lokaci na, sannan ka ringa zama ko da sau biyu ne, ka zauna kuma ƙarshen sati yadda kowane magidanci yake yi.
Wannan ne kaɗai buƙatar ki, Munubiya?
Eh, ita ce kaɗai buƙata ta.
Kin samu. Zan fara da yau ranar Lahadi. Ba zan sake fita ba, zan kasance tare da ke.
Ki daina fushi Munubiya, Munubiya. Ki daina fushi Munubiya, ban so na ga
Munubiya.
Munubiya, ban so na gaba ranki ba.
Ka kwan a gida shi na fi so, ka cire ni a wannan yanayin. Bakin yanayi ya taɓa rai da zuciya. Na yi haƙuri, zuciya har ta gajiya. Yau zaman mijina a gida ya zama wuya. Ban rabe dare da safiya na yi ta tuntuni.
Karki ɓata rai, ki yau zaton nai biris da ke. Dan a rayuwa ban nutsuwa dole sai da ke. Na yi alkawar a zaman mu zan kula da ke. Dole ce ta sa ni ma kina bani tausayi.
Ka sani biyayya ne ma har da ladabi. Duka abin da kai mana nuni dole za na bi. Yanzu ni na zo da buƙata, kai riko ka bi. Ka ƙi kai na'am, zuciya na ta zazzaɓi.
Dole lokacin aiki na an kira na je. Duka uziri na na gida kin ga zan aje. Amma in muka yi hutu ba inda za na je. Ki yi haƙuri, share hawayenki za na yi.
Eh, zan farin ciki yau lallai tun da ba fita.
Na yi tsokana ne har da zaki gasgata.
Ni ina zaton da gaske kake har ka ambata.
Yau sai miyo zama mu riƙe juna da tausayi. Eh, ki daina fushi Munubiya, ban so na gaba ranki ba.
Ka kwan a gida shi na fi so, ka cire ni a wannan yanayin.
Daina fushi Munubiya, Munubiya, ki daina fushi Munubiya, ban so na gaba ranki ba. Ka kwan a gida shi tafi so, ka cire ta a wannan.
Ƙaraso mana. Oh, very sorry. Yau na ce miki fa ba zan yi signing ba.
Ai shi yasa na tuna maka.
Dan aji. Kai.
Ka san menene mijina?
Ban sani ba, sai kin faɗa. Gaya min mana, I can't wait to hear it.
Ka san kwalliya?
Masa afuwa, akwai dan wani abin da ya sa ba zai samu damar zuwa ba. Sai dai ofisin mun Allah da za mu bincika sai mu sake samu ko date da za ku sake zuwa.
To shikenan, ba matsala.
To ba damuwa.
Ba matsala. Duk lokacin da aka sa dai iyakaci sai a sanar da mu.
Allah ya kai Ba damuwa. Madalla.
Am zo mana. Allah ɗan gyara mun zuwa.
Hello, Mr. David. Yeah.
Assalamu alaikum.
Give me a minute. I'll call you back.
Shakar da barka dai. Ranka da dama na faɗa ma zaman da kai nan a gida ya taɓa ayyuka da dama.
Manaja, ba dai aikin ba ne ba.
Duk shi ne.
Haba manaja, in dai ba so kake na kwana a office ba, ya za ka zo min da wannan tilin file ɗin kai expecting ina in duba an karanta kuma in sa hannu?
Kai da dama na faɗa maka zaman da kai a gida na wancan lokacin ya taɓa ayyuka da dama. Kuma wannan files ɗin na hannayen jari ne da gobe kuma ake sa ran za a kulle. Kuma in ba a yi submitting yau ba, za mu samu matsala a kamfanin mu.
Yanzu fa ƙarfe 8 na dare yayi. Fata na in kammala waɗannan 'yan ayyukan da suke gabana in koma gida. Ka san halin mutuniyar tawa ba. Yau da sassafe na fito, gwara ne maza na koma.
To ranka, wannan ayyukan idan ba a yi ba akwai
Kawo. You see? Kira na take. Kana da mace mai raki da ƙorafi irin Munubiya, ya za ka yi wani abin kirki? Wallahi ta fara isa ta. Gaba ɗaya abubuwan da ta ishe ni wallahi.
Ranka sai haƙuri, halin mata kenan.
Ka san Allah, inda na san haka aure yake da takura, wallahi da ban yi ba. She's getting into my nerves. Ka san cewa last week wuni guda na kwana ɗaya na wari babu inda na je, ina zaune a gida tare da ita. Amma duk bata gani ba, ita fatanta in zauna a gida kar in fita, kullum ina tare da ita. Idan ban fita na nemi kuɗin ba, za ta zauna da ni ne? Ba za ta zauna da ni ba. Ba abin da bana mata, in bana fita din zan samu abin da zan rufa ma junan mu asiri, mu rufa wa junan mu asiri ne. Wallahi ni na fara gajiya da halayenta, ta ishe ni. Wallahi ta ishe ni. I know what to do. Ka gani ko, she's still calling me. Bari in kashe waya. Idan ban kashe ba wallahi ba za ta ƙyale ni ba. A kul ka tashe ta, gwara ka wuce kai kwanciyarka. Idan ta farka ta ganka za ta yi zaton da wuri ka dawo.
Wallahi na zo ne yayi ta ta ƙare tsakanin ni da kai. Ka zaɓa ko aikinka ko kuma ni.
Ya kai ne?
Ka fi kowa sanin menene ke faruwa.
Munubiya, kin zo kaina kina ta min ihu. Bacci nake, ki ban nan dan samu rest mana. You can see I'm very very busy, ina ta aiki.
Na zo wurinka ne ka zaɓa matarka ko kuma aikin da kake yi.
Kullum baki da wani aiki sai dai ki nemi ki tsiye ni.
Au, abin da nake maka ma ta tsiye ne? Saboda kullum a cikin gidan nan bani da wani magana da nake yi sai dai in ce ka yi ibada. Wallahi ina jin ma da ƙyar in ka yi sallar isha. Ai wannan daƙiƙanci ne.
Na zaɓi aiki na.
Kana nufin ka zaɓi aikinka akan matarka?
You heard me right.
Okay. To shikenan. Ai sai ka yi abin da ya kamata yanzu.
Na sake ki saki uku. Get out of my house. I divorced you three times. Get out!
Ka sake ni.
Na sake ki.
Saki har uku kai mun, Hisham. Wallahi tallahi na maka alƙawari. Sai ka yi da na sanin abin da ka aikata a cikin ƙanƙanin lokaci.
I won't. Abin da kike so na yi, woman, abin da kike so na aikata. Go away!
Yaya? Ina za ki? Lafiya? Menene? Tsiyar kuka kuma yowa? Yajin ne kika naɗo min shi da sassafe? Ko rana bata karya ba? Yi min bayani mana, kina kuka.
Umma.
Na'am.
Ba yaji ne ba, Hisham ne ya sake ni.
Saki. Saki. Sai da ya sa alkamashin rashin mutunci ya tsitsinka igiyoyin nan? Saki nawa?
Saki uku.
Ce mai kankat yayi ya gutsire dai sunnan ya huta. Ya gutsire, gwanda ya zauna a nuna shi a ce sai katon gida ba mace ko? To akwai Allah ya fi mu, Allah ya fi shi. So da yake sai ya tona mana asirin zawarcin nan da bana ƙaunar Munubiya ki. Bana ƙaunar in ganki da mayafin nan kina gifta gidajen mutane. Maje. Ba komai. Gobe gobe za mu je mu kwaso kaya. Allah ya fi shi. Yaya Hisham? Ta tashi?
Doctor sun shiga da ita ɗaki, amma kuma sun ce da zan bi su, amma sun ce in tsaya daga waje.
Hisham, ba na jin fa Munubiya za ta tashi ta ci gaba da rayuwa a duniyan nan.
Mama, me ke faɗa? Munubiya bata mutu ba. Bata mutu ba, mama.
Ya za ka ce min bata mutu ba? Mu ɗauko ta ko ɗan yatsanta baya motsi ka ce bata mutu ba. Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya tashi?
Munubiya, ni na san bata mutu ba. Man baki san irin soyayyar da muke ba ne da Munubiya. Ki kwanta da hankalinki, ki daina kuka.
Haka Allah ya riga ya tsara mata, mu kuma haka Allah ya riga ya kaddara mana makarɓa kawai.
Akwai alƙawari da muka yi matata, rana ɗaya za mu mutu da matata.
Ka yi haƙuri Hisham, ba zan ji daɗi in ganka kana neman haukacewa ba.
Mom, ban I'm in my senses ba mu.
Ka haukace mana, ya yarinya ta mutu ka ce mun bata mutu ba. Tunda muka tawo kaga ta motsa.
Bata mutu ba, za ta farfaɗo. Su ma ne ce za ta farfaɗo mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye? Shigo.
Me na gaya ma? Me na gaya ma? Ba na ce ma ka daina bina da wannan tarkacen banzan ba. Su ne suka raba ni da matata. Kuɗi ne ya raba ni da Munubiya. Ina so ka sani, ba zan ƙara cike wata takarda ba. Ba zan ƙara rubuta wata takarda ba. Ba zan ƙara taɓa kwamfuta ba. Har sai Munubiya ta dawo gare ni. Ofis ba zan ƙara zuwa ba.
Idan babu Munubiya, komai ba zan yi ba.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Tabbas kowa ya fahimci halin da kake ciki. Ranka ya daɗe, barin ka aiki ba zai zama mafita ba, sai dai lalata komai. Amma ni da za ka yi da ni, da na baka shawarar da za a yi Munubiya ta dawo gare ka.
Iya nuna gabas, kudu da arewa?
Ban taɓa yin ciwon hauka ba. Zan iya, kuma zan iya bambance tsakanin kudu da arewa.
Alhamdulillah, abin da nake so in ji duk na samu. Duk mutumin da ya saki matarsa bisa ganganci yana cikin wato ainihin lafiyar shi, ba mahaukaci ba ne shi, ba kai ko maye ka sha, in har kai furta nan saki uku ta saku. Matarka ta saku.
Akar makallahu, ai na ji a wata fatawa an ce duk wanda ya saki matarsa saki uku a lokaci guda, za a iya yanka rago a ɗan zubar da jini ko saniya. Wai auren ya dawo fresh, sabo kenan nake nufi.
Tabbas, dan algafata malam, ni idan ya kai ne ma a sayi ko da shanu ne guda 100 zan iya yankawa.
To wannan babban kuskure ne kuma maguzanci ne, ba addini ba ne wannan. Babu Alƙur'ani ko hadisi, kai littattafan da malamai suka wallafa babu wanda ya kawo wannan abin a ciki. Duk mutumin da ya saki matar shi ta haramta a gare shi saki uku. Gyara wannan matsalar kuwa shine sai in ta yi aure, wanda ta aura ya san ta ƴa mace kuma ya sake ta dan Allah, haka ba wai a'a haɗa baki aka yi ya sake ta ba, a'a shi ne ya sake ta, to sai ya shigo cikin manema, idan ta ga za ta koma mishi sai ta koma mishi. Maganar shanu ko da 1000 ne kuka yanka, kun yanka wa iska, ku ɗauki kuɗin ku ku tafi da su. Ku ɗauki kuɗin ku tafi da su.
Oga, ina ganin fa a cikin maganganun da malam ya faɗa akwai mafita a ciki.
Babu wata mafita da na hango. Babu. Kawai ni na fi yarda da cewa na rasa Munubiya har abada. Saboda babu namijin da zai auri Munubiya ya sake ta. Saboda Munubiya mace ce mai ɗimbin daraja da sirrika. Na rasa ta kawai.
Oga, kada ka karaya. Tabbas ni na san Munubiya tana son ka. Kuma za ta yi farin ciki da ƙara zama da kai. Me zai hana mu samu wani bawan Allah mu bashi maƙudan kuɗi ya aure ta? Bayan sati ɗaya ko sati biyu ko sati uku ya sake ta. Amma kai ya ka gani?
It's a very good idea. Hakika wannan ita ce hanya kaɗai mafita. Kai amma na ji daɗi matuƙa. That's why I like you.
Yanzu ka gane ne? Ya kamata mu fara abin da za mu yi da wurwuri saboda ba a bori da sanyin jiki.
Gaskiya ne.
No. You're wonderful. Thank you very much.
No problem, sir.
Thank you very much.
No problem.
Wurin ne sharar ce sai a tasa ta so biyu so uku. Eh. Kin ga Munubiya yanzu a kwana a tashi. Sauran kwana 20 ki idda.
Wallahi rayuwa kenan Umma ba.
Ni abin yana bani mamaki.
Ni Umma, kin san ma menene yake damuna? Ni fa Hisham ya dame ni da kira. Kullum sai ya kira ni ba dare ba rana, wurin ƙarfe 1 dare sai ya kira ni. Shi yana tunanin zan saurare shi.
Kai da kai saki uku? Ka ce ka ji ka gani ba magana kome ba jayayya a tsakaninku, to me yake so ya gaya miki? Ko kuma akwai abin da bai rubuta miki a takardar saki ba yake so ya baki jawabi?
Me yake nufin zai gaya mini?
Haka ne harkan maza, ya yi abu ne yanzu kuma ya zo ya dame shi. Amma ko kin ɗauki waya ba maganar banza. Karki mai magana ta ɓacin rai don an riga an zama ɗaya. Ko ba komai tsakaninmu da Hisham akwai mutunci mai ƙarfi tunda aure ne ya haɗa ku. Kashe waya kika sa a'a Kabiru.
Eh, barka da aiki.
Ina gajiya.
Wai Manubiya ta zo ana kira.
A'a, in ji wa?
In ji Hisham yana waje yana son ganin ta yanzu.
Kin ji wani daƙiƙanci, Umma?
A'a, a'a, a'a. Ka ce tana zuwa.
Ko idda ban gama ba. Yanzu Umma yana tunanin zan fita ne bayan ban gama idda na ba, ai bai halatta in fita ba.
A'a, ba damuwa. Ai daman sai sun zo sun yi abu sannan ya zo ya dame su. Eh, wannan alkawari ne. Saboda haka ki leƙa ki je ku gaisa. A'a, ya za ki kumbura fuska in kin san zuwa zaki ki gaya mai magana mara daɗi ki zauna. Ki ce ina gajiya ba gaji sai ki saurari me zai gaya miki.
Ni gaskiya ba zan koma.
Daure ki fita, bani bani tsintsiyar bani. Ha ba yar albarka, fita ki saurare shi. Je ki yawwa yar arziki irin albarka. Kar ki gaya mai wata zo saki fuskar. Haba iwalwala yawwa ko ke fa je ki. Yawwa yar albarka maza yar gidan mama maza.
Salamu alaikum.
Aminu alaiki salam matata.
Ka san ko abin da bakinka yake furtawa?
Na sani, hasali ma daga zuciyata maganar take, ta zo kan harshe na sannan na furta ta. Munubiya, ya kamata ki sani har yanzu a matsayin matata kike, tunda baki gama idda ba.
Da a ce saki ɗaya kai mun ko saki biyu, kana da damar da zaka kira ni da matarka. Amma tunda ba saki ɗaya kai min ko biyu ba, baka da damar da zaka kira ni matarka.
Munubiya, amma kin san irin san da nake miki.
Dakata malam. Wannan shine dalilin da yasa ka aika gidanmu a kira ni? Idan baka san muhimmancin lokaci ba, ni na sani.
Kinga, dakata dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Ki saurare ni, ki ji abin da na zo na gaya miki.
Ina jin ka.
Munubiya, duniya ta san muna son juna. Mun so juna, ko ba za mu daina son juna ba. Ya kamata ki sani auren soyayya muka yi Munubiya. Kafin shaiɗan ya zo ya gifta, ya lalata komai, ya wargaza komai. Munubiya, a dalilin rabuwarmu da ke, ba na cin abinci, ba na iya bacci. Komai na daina yi, ba ni da sukuni. Ofis ma da nake zuwa, na daina zuwa. Rabona da in yi murmushi tun ranar da kika bar gidana sai yanzu. Munubiya, rayuwata ta jagule, ta lalace kwata-kwata. A yanzu ne na ƙara yadda cewa rashinki ba ƙaramin illa ba ce a rayuwata.
Da ma ka adana wannan kalaman naka, don ba shi da wani mahimmanci a wajena yanzu. Da ma bari ka yi ka koma gida ka je ka kwanta a kan gado, kana tattalar da wannan baitocin. Dama na riga na gaya maka cewa ko ba daɗe ko ba jima sai ka yi da na sanin abin da ka aikata. Gashi kuma tun ba je ko ina ba har ka fara yin da na sani. Saboda haka ba Munubiya ba ce kaɗai mace a duniya.
Munubiya, da zan iya hakan da baki kanni a nan ba.
Da ban zo wajen Munubiya ba. Yanzu dai duk mu bar wata kwana-kwana. Mu yi abin da zai fishe mu, tunda na tabbata kina so na, ni ma ina son ki. Munubiya, abin da nake so ne shine ina so ki auren kisan wuta.
Auren kisan wuta? Ka san kuwa me bakin ka yake furtawa?
Munubiya, sanin da na yi masa shi yasa har na ambace shi. Akwai mutumin da na tanada da nake so zaki aure shi. Zan ba shi maƙudan kuɗi. Idan kika aure shi, bayan sati 3 kacal zai sako ki. Idan ya sako ki zaki idda, sai ki dawo gare ni. Dan Allah dan Annabi Munubiya, kada ki ce min a'a.
Idan na ce ba na son ka, a gaskiya na yi wa zuciyata ƙarya. Amma ina so ka sani, son da nake maka bai kai wanda nake wa Allah da addinina ba. Saboda haka ba zan bijire musu na bi ka ba. Na sani Allah ya la'anci masu auren kisan wuta. Sannan kake fatan mu yi? To ina son sanar da kai cewa ni Munubiya ba zan taɓa aikata haka ba. Kuma duk lokacin da ka samu labarin cewa zan yi aure, zan yi aure ne da zuciyata ƙwaya ɗaya, kuma zan zauna mutuka raba. Saboda haka, ka je ka nemi wata, ba ni kaɗai ba ce mace a duniya.
Ko da akwai wata mace, babu kamar ki, babu yake. Munubiya daban kike. Idan na rasa ki, zan iya rasa rayuwata. Zan shiga wani hali.
Na kula kayi nisa, dan guntun kirana ba zai taɓa waiwayo da kai ba, saboda haka sai an jima.
Munubiya, Munubiya, kada ki min haka dan Allah. Dan Allah dan Annabi, kada ki watsa min ƙasa ido. Wallahi.
Umma, Hisham ne ya zo, wai akan yi auren kisan wuta.
Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Maza maza tofar da bakin yawo. Allah ya kiyaye. Ya manta mu musulmai ne? Kuma a ƙasar Kano muke, ƙasa mai albarka? Mu da muke da ƙawa'idi da ahalari da ishmawi da sira da kuma ƙur'ani babban kundi? Sannan zai zo mana da wannan baƙar magana irin ta manyan mushrikai? To mu ba ƙananan mutane ba ne ba. Muna da tauhidi a zuciyarmu. Ya je can gidan ƙananan mutane da suka yadda da surkullen boka da gyararrakin lamma, da suka yadda cewa wai saki uku ana wani auren kisan wuta.
Amma Umma, gaskiya na ji tausayin sa wallahi.
A'a, a'a, tausayi? To bari in gaya miki, Munubiya, ko zai rage ke kaɗai da Hisham a duniya, ku kaɗai, aure ya haramta, haihata haihata har abada, sai dai in kin sake wani aure.
Na ji tausayinsa sosai.
Ke?
Dan Allah Umma.
Kallanni. Kadda zuwa ya ɗauraya fuska. Daga zuwa yanzu kika gama baƙaƙen maganganu ina lallashin ki? Shine har ya siya sai zuciyarki? Duk wani kuka da zai miki da wani kwantar da kai yaudara ce ta sheɗan amininsa da ya buga mai ganga ya miki saki uku. Kuma mun karɓi ƙaddara, aure ke da shi har abada, kuma ko waya ya bugo miki karki ɗauka. Kuma in ya aiko ko bana gida ya sallama da ke karki amsa kira. Na gaya miki. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Allahumma ajirni fi masibati wa kalibli khairun minha. Haka annabi ya ce mu riƙe mai taja sallallahu alaihi wasallam. Ke karfa ya rinjayi zuciyarki.
Ki mun na'am kin gani nake son ki babu daɗin baki. Ki mun Salo na yi miki gwargwadon irinsa. To kar ki manta madubi ya bani nau'ikansa. Dawo gidana dan gurbin ki ne na mata.
Ba zan amince ba kaga samin aya a tafin hannu.
Ki mun kalaman soyayya manubiyata.
Eh, rashin sani na san bai kai dare duhu ba. Iya biyayya ne maka kai baka kula ba. So babu raino inda yake ba zai tsaya ba. Launi na hudar nan da ka bani na sake ta.
Ki mun na'am kin gani nake son ki babu daɗin baki.
Ka je ka nemo mata ba mu dubiya ba.
Kamar mafarki Allah ya haɗa mu gani gaki. Gare ni ganganci ne ma na sau'inki. Da na faɗa kin amsa min baki da baki. Zaman mu zai